Kwanaki 3 zuwa 4 kenan dakarun sojojin AES Nijar, Mali da Burkina Faso na ci gaba da lugudan wuta a Kidal, a ɗaya daga cikin biranen ƙasar Mali, a ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da kuma hare-haren ƙungiyar Azawad da suke ci gaba da tada ƙayar baya. Wato wannan mataki da ƙasar Mali ke ci gaba da ɗauka mataki ne da ya dace domin daƙile ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. Kowa ya riga ya san dai me yake faruwa. Wannan wani yunƙuri ne da ake hasashen cewa ƙasashe ne na yamma suke ci gaba da yi ma ƙasashen da suka yi musu bore bita da ƙulli da zummar kifar da gwamnatinsu, su naɗa 'yan amshin shata domin ci gaba da handama da babakere na ɗiban dukiya da albarkatun waɗannan ƙasashe. Sai dai ba su yi nasara ba a duba da irin matakan da waɗannan ƙasashe suka ɗauka na kare kansu, wanda wannan mataki dama asali shi ne abin da ya kamata a ce ƙasashen Afirka suna yi. Inda a ce ƙasashen Afirka sun samu haɗin kai irin wanda waɗannan ƙasashe guda uku suka samu, wallahi da yanzu muna zaune lafiya, babu wata ƙungiya ta 'yan ta'adda a faɗin Afirka. Kuna kallo, ƙasashe ne ƙwaya uku rak, amma duk ƙasar da aka kai ma farmaki a cikin guda ukun nan, to dukansu aka kai mawa. Za su haɗu su ɗauki matakin da ya dace gurin yaƙi da wannan 'yan ta'adda. Ba fa yaƙi na wasa ba, yaƙi na labarin shuni irin a je a ɗan kashe biyar shida a dawo, a'a, yaƙi ake na ganin bayansu. Mummunar ɓarnar da ake musu, ba da manyan ƙasashen duniya ba ne suke ɗaukar nauyinsu, da tuntuni sun zama labari, sun ƙare gabaki ɗaya. Amma kowa ya riga ya sani waɗannan 'yan ta'adda akwai waɗanda suke bayan su, suke ba su manyan makamai, suke ƙara reinforcement ɗinsu, wanda shi ne yake ɗan jan lokaci yaƙin ya gagara ƙarewa. Ina jinjina ma waɗannan ƙasashe bisa wannan haɗin kai da suka yi domin kare kawunansu. Kuna dai kallo, mu nan Najeriya muna ɗaya daga cikin super powers. In ana maganar super power a Afirka, mu super power ne, mun fi kowa arziki, mun fi kowa yawa. Amma jama'a, a haka fa ku duba tsawon shekaru 20 muna fama da 'yan ta'addan da ba su taka kara sun karya ba. Su kashe kowa, su kama mata, su kai su daji, su aurar da su, su yi abubuwa na zalunci. Amma idan aka yi wani abu a wannan ƙasar, sai ka ji zuciyarka kamar za ta fashe. Kawai sai ka ji wai waɗannan 'yan ta'addan an kwashe su, wai an zo wai an yafe musu laifukansu, wasu ma ana ba su albashi, wasu kuma an maida su cikin jami'an tsaro. Ni wannan abin yana matuƙar ba ni mamaki da al'ajabi. Sai in rinƙa tunanin wai a wace irin ƙasa muke ne haka? Yanzu irin waɗannan mutanen da suke kwashe shekaru ba su da imani, ba su da tausayi, su ɗebe matan mutane, su ɗebe 'yan makaranta, su ɗebe tsofaffi, su kai su daji, a je a aurar da su ga wasu, su musu ciki, su haifi yara, su samu mutane suna sallah a masallaci su bambame, su samu mutane a coci suna ibadarsu su bambame, su zo kasuwa su bambame mutane. Wai amma irin waɗannan mutanen ka ga an kama su, an tara su, an zo za a yi brainwashing ɗinsu, an zo an tsarkake su, an ba su kuɗaɗe wai su yi sana'a, wasu ana ba su albashi, wasu kuma a zo a sa su cikin jami'an tsaro. Jama'a, sai in fara tunanin to wai wannan wace irin gwamnati ce? Ni a tarihin duniya ma ban taɓa ganin irin wannan zaluncin da son zuciya ba. Ta ina faɗa da ta'addanci zai ƙare ana irin wannan tsarin? Ai har abada maganar ta'addanci ya ƙare in dai irin wannan tsarin za a ci gaba da yi, kai ka san ba zai ƙare ba. Sai ka rasa wai su waye asalin 'yan ta'adda, gwamnati ce ko 'yan ta'addan daji? Ka rasa me ma ake nufi ne da ƙasar nan. Mutumin da ya zo aikata ma al'umma irin waɗannan abubuwan ne za ka ga ya fi ka gata, kai da ma ba ɓarawo ba, ba wani abu ba. Inda mutum ne zai shiga ya yi laifi a kama shi ya shiga hannun jami'an tsaro, maganar yafe mai bata taso ba, sai an hukunta shi. Amma wanda ya yi wancan aika-aika a ce shi za a yafe ma? Ta ina ta'addanci zai ƙare a Afirka? Ai ba zai ƙare ba ai. Saboda haka irin matakan da waɗannan ƙasashe suka ɗauka, Nijar, Mali da Burkina Faso, shi ne matakin da kowace ƙasa ya kamata ta zauna ta ɗauka ta zauna lafiya. Dalilai da dama ya sa irin waɗannan 'yan ta'adda za ku ga ana sakin su. Mafi akasari iyayen gidansu Turawan yamma ne, su suke musu aiki. In kuka kama su, dole gwamnati ta kira ta ce ku sake su, shi ne za ku ji an ce an yafe musu, su ci gaba da musu aiki. Shi wannan aikin ana amfani da shi gurin hanya biyu: a ɗiba ma'adanai, sannan kuma bayan tada ƙayar baya da suke, za a ce gwamnatin ku ba ta da makamai, kuma dole ta je wurin ƙasashen waɗannan mutane ta siyo makamai. Ku duba baƙin zalunci, riba biyu kenan: a kashe muku al'umma, a ɗiban muku ma'adanai, sannan a ɗiba dukiyar ƙasar ku a je a siyo makamai a hannunsu. Duka fa duk tsarin su kenan. Su kuma waɗannan ƙasashe sun yi bore, sun nuna cewa ba su yadda ba, dole sai dai su mulki kansu, sannan kuma su ƙulla alaƙa da ƙasashen da suka ga dama a faɗin duniya. A nan akwai wani abu da nake so in haska wa mutane. Akwai yaƙe-yaƙe da dama da suke faruwa waɗanda za ka rasa gane wai me dalilin faruwarsu ko ma su waye suke bayan su. Misali dai, abubuwan da yake faruwa a Afirka, kowa ya riga ya san waɗanda suke bayan waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci da yaƙe-yaƙen da ake yi. Amma wasu yaƙuna da ake a sassan duniya su ma suna da linking da reshe Na abubuwan da suke faruwa a Afirka. Misali, yanzu abin da ya yi ƙamari da muguwar ƙiyayya da gaba da aka ta yi ƙamari tsakanin Rasha da Faransa, musamman wannan shugaban ƙasar Rasha, Faransa Emmanuel Macron da Vladimir Putin, za a ga ai ana ta wani takun saƙa duk da rikice-rikicen da ake yi, misali tsakanin Rasha da Ukraine ne. Ƙungiyar NATO ta shiga tana taimaka ma ƙasar Ukraine da makamai da intelligence da abubuwa makamantan haka. Ana ta faɗa, faɗa ya ƙi ƙarewa. Da zaran faɗa zai ƙare, waɗannan ƙasashe na NATO a ga suna tattara makamai, su sai sun ga bayan ƙasar Rasha. Mene ne dalili? Wannan fa yaƙin shi ne yana so ya zo ya ƙara faɗaɗa a Afirka. Misali, a kwanakin baya ai da aka kai hari a Mali, an ce da taimakon sojojin ƙasar Ukraine aka kai wannan hari da sauransu. Sai kai tunani, to me ya haɗa Ukraine da Mali? Wane interest Ukraine take da shi a Mali? A'a, ana so a kifar da dakarun sojojin Rasha ne da suke Mali, suke taimakon waɗannan ƙasashe, kusan ma ba ma iya Mali ba, waɗannan ƙasashe guda uku. A bisa dalili kamar haka, kun sani cewa ita ƙasar Faransa har yanzu dai ita ta kasa nemo wata mafita ƙwaƙƙwara na haɓaka tattalin arzikin ƙasarta. Ta dogara ne da ƙasashen Afirka, ta zo ta ɗaura shugaban ƙasa, ta rinƙa ɗiban gwalagwalai da zinari da man fetur da dukkan wani abu da ya sawwaƙa, ta azurta kanta, ko kuma ta bar ku tamkar bayi, ba ku da komai sai baƙin talauci da ta'addanci da kashe-kashe kawai a ƙasashenku. Ba abin da za ku mora sai wannan. Ko asibitan kirki ba za a samu a ƙasarku ba, makarantu babu komai, rabin 'yan ƙasarku su gudu su zama 'yan gudun hijira, amma su fa haka za su rinƙa tultulo da sojoji su zo su rinƙa ɗiban ma'adanai, ƙasarsu ta kasance cikin arziki, shi ne source of income ɗinsu. Nijar ta ƙwace, Mali ta ƙwace, Burkina Faso ta ƙwace. To su waye suka tsaya ma waɗannan ƙasashe suka ƙi komawa ƙarƙashin ikon Faransa? Ya Rasha ce. To wannan abu na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa a hankalin Faransa yake tashi, tana jin babu daɗi, ranta a ɓace. To ita ma tunda an zo an yi mata zagon ƙasa a inda take na ɗan tattalin arziki, to ita ma bari ta je ta taimaka a Ukraine a murƙushe a Rasha. Jama'a, wannan fa shine fa yadda tsarin yaƙe-yaƙen yake. Wato abubuwa da dama suna faruwa, ga su nan, za ka tsaya kai ta nazari, me yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa, me yasa kaza ya ƙi ƙarewa? To wani abubuwan duk yana da alaƙa da siyasar duniya, yana da alaƙa da handama da babakere da masu farautar dukiyar da Allah ya hore ma mutane a duniya, ba ma Afirka ba. Duk wata ƙasa da za ka ga ana wani ɗauki ba daɗi, idan ka je ka bi diddigi ka binciko mene ne yake faruwa, to sai ka ga faɗan a dalilin da aka ce ana yin shi ba shi ba ne, akwai abu na underground da ta dalilin wannan abun ake yi. Mafi akasari waɗannan rigingimu ana yin su ne don duniya, don albarkatu da ake taƙama da su. Kamar Nijar, kowa ya sani, Allah ya taimake su sun gano man fetur, kuma ga uranium suna da shi. Kamar Mali suna da gwalagwalai, kamar Burkina Faso su ma suna da gwalagwalai. Wato su mutanen nan idan suka duba suka leƙa suka ga babu wata kafa da za su iya ɗiban albarkatun ƙasarku, to kun shiga uku, kun lalace. Dole a turo 'yan ta'adda a ci gaba da ɗauki ba daɗi, ana kashe mutane kuma ana ɗiban waɗannan albarkatu. Instead of tunda su ne dama already suka taɓa yin waɗannan ƙasashen mulkin mallaka, ya zama su ne guardians ɗinsu, suke tsara musu yadda za su ci gaba. Sannan idan zinarin ne ma ko wani abu da suka gani a cikin waɗannan ƙasashe, a yi tsari ta yadda siya za su rinƙa yi, a wannan ƙasa ta amfana, su ma su amfana, a dai abu tafiyar da abu cikin tsari. A'a, saboda tsabar haɗama sai dai a ɗiba a kyauta, kuma ku rinƙa biyan farashi da jinainan al'ummar ƙasarku da kuma rashin zaman lafiya. Wannan fa shi ne. Duk inda ake da irin waɗannan albarkatu za ku ga babu zaman lafiya. Yanzu kamar Najeriya, arewa a nan ne kaɗai ake rikicin ta'addanci. Ku duba fa, Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. A arewacin Najeriya muna da jihohi 19, amma gabaki ɗaya rikice-rikicen nan da ake na ta'addanci ba fa a yi a kudanci, ana yin sa ne zalla kawai a arewa. Kuma arewan nan mafi akasari jihohin da ake yi, a nan ne Allah ya tsibe albarkatu kala daban-daban, kamar Kaduna, kamar Zamfara, kamar Katsina, kamar Sokoto, kamar Maiduguri, kamar su Yobe da sauransu. A nan ne wannan yaƙi ya yi ƙamari, yaƙi ka rinƙa ganin shi mara dalili, kai ta tunanin to wai me yasa mutum zai rinƙa aikata irin wannan? A zo a samu ƙauye ba su yi laifin komai ba, mata da ƙananan yara, a karkashe su, a kore su. Ba wani abu ake buƙata a wurinsu ba, kawai buƙata a tashe su. Meye dalili? Sai kai ta tunanin wai me zai kawo irin waɗannan dalilin? To dalilin kenan, albarkatun yankin ake buƙata, ta yadda in aka yi destabilizing ɗinku kuna ta ranku, ba za ma ku kawo me ake yi a cikin daji ba, me ake haƙa, balantana har ku zo ku yi bore ku ce ai ku ba ku yarda a ɗiba tattalin arzikin ƙasarku ba. A'a, ta ranku kuke yi over 20 years. Inda za ku gane abin zalla akan matsala ne ta tattalin arziki, a da fa kafin fara irin waɗannan rikice-rikice a arewa, a gano waɗannan fitintunu.
A da fa a kudancin Najeriya ake wannan rikici, inda akwai man fetur, musamman Niger Delta. A nan ne ilahirin duk wani rikici idan ka gani a jarida a can ake yi. Akwai masu fasa bututun man fetur suna ɗiban mai, masu fasa bututu suna ɗiban crude oil, wanda a nan ne ake ɗauki ba daɗi, ana zuwa da jirage, Turawa su zo da baƙaƙen fata a haɗu a fasa mai a ɗiba, wanda duk wani soja da za a ɗauka a ce an kai shi wani guri da babu tsaro, za a ce Niger Delta. Amma arewa babu wani single daji ko wani yanki da ake faɗa da ya shafi gwamnati ko rikici da wani abu da ya shafi haka. Kwata-kwata ba a yi, a kudancin Najeriya ake Niger Delta. Sai gashi kuma yanzu ya ƙara dawowa arewacin Najeriya, wanda a nan ne ma ya fi ƙamari, saboda abubuwan da ake samu yanzu sun shafe maganar ɗanyen man fetur. To wannan kawai ya ishe ka idan kana da hankali ka fahimci duk inda ka ga an zo da makamai ana wani tashin hankali ana rikici, kar ka raba ɗayan biyu ko ka ɓata ma kanka lokaci. Mas'ala ce ta neman duniya, mas'ala ce ta tattalin arziki. Kowa ya ga abubuwan da suka faru kwanannakin nan a faɗin duniya, a rikicin Amurka da Venezuela man fetur ne, rikicin Amurka da Rasha man fetur ne. Iko gaba ɗaya matsala ce ta iko, ina za mu je mu kama ƙasar ta zama tamu, mu ringa ɗiban albarkatun ƙasar muna azurta kanmu. Su fa Turawa yanzu ba su daina mulkin mallaka ba, mutane ne suke tunanin sun daina. Idan ka ga ƙasar ku ba su kawo muku hari ba, suna kyakkyawar alaƙa da ku, to akwai yarjejeniya tsakaninsu da shugabanku, duk abin da suke so a wannan ƙasar ba zai musu wahala ba, za su samu. Kamar yadda da a Najeriya shi kanshi man fetur ɗin, dalilan da ya sa aka dakata da rikice-rikice, ai za ku ga abin mamaki a ce wai Najeriya tana da mai amma ba za a tace man a cikin Najeriya ba, sai dai a ɗiba a fitar da shi a dawo da shi. Ka ga wannan kai ka san kawai labari ne na rainin hankali da son zuciya, abu ne da ba zai yiwu ba. Ku duba yanzu ma haka wai da muke tunanin sun ɗan sassauta mana an yi refineries, musamman Dangote da ya zo refineries. Wai sai da aka yi matakin da mai ba za a iya saida ma ɗan ƙasa da kuɗin ƙasa ba, sai dai a saida da kuɗin dala. Me ya haɗa da ƙasar Najeriya da dala? Har yanzu idan kana da tunani, kana da lissafi, za ka gane mutanen nan batun daina mulkin mallaka ba ta taso ba. Wanda ka ga ya zauna lafiya, wanda ya zo ya ɗauki makami ya ja musu layi ne ya ce a mutu ko a yi rai, shi ne za a zauna lafiya. Kuma shi kanshi ɗin sun ta bin hanyoyi, conspiracies, ana neman hanyoyin da za a bi a ga bayan shi har sai ran da suka yi nasara. In ba su yi nasara ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Saboda haka waɗannan ƙasashe guda uku da suka ja layi, lallai sun ɗauki turba mai kyau, kuma shawara shi ne su yi sauri su yi abin da ya dace kafin a ci ƙarfinsu ko kuma a biyo musu ta wasu hanyoyi da za a yi destabilizing ɗin ƙasarsu, su taimaka ma ƙasashensu da abubuwan da suka rasa da kuma azurta ƙasar da albarkatun da Allah ya musu ta hanyar yin makarantu, asibitai, wuraren ƙere-ƙere da abubuwa da dama da za su taimaki al'ummar ƙasar, ta yadda ko da daga baya ba fata ake ba wani abu ya faru, sun dai iya abin da za su iya yi. Kamar yanzu na ga ƙasar Nijar suna ta processing, suna so su mayar da jihohinsu guda 19 da dai sauran abubuwa makamantan haka. To ire-iren waɗannan abubuwa na taimakon ƙasa shi ya kamata a ce waɗannan jagorori sun mai da hankali da damar da Allah ya ba su na taimakon al'ummarsu. Wannan shi ne kaɗan daga halin da al'ummar Afirka suke ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.